Jiya ɗin nan a masallaci na gama karatu, wani ya zo yake min fatawa da la'asar. Ya ce, akramakallahu, ni yaron wani attajiri ne mai kuɗi. Zan faɗi wannan ne saboda mutane su rinka sanin cewa cin amana baya kai mutum ƙarshe mai kyau wallahi. Ya ce alhajinmu yana da kuɗi, dukiya, ya ware mu mu kaza kaza kaza, mu muke irga kuɗin shi. Wani lokacin akwai 'ya'yansa, wani lokacin ko 'ya'yansa babu. Ya yadda da mu, ko zuwa wurin baya yi. Kawai ɗebo kuɗin ake zuba su, duk cinikin da aka yi a shago kaza sai a zuba, cinikin sati kaza sai a zuba, a tara mu ta irgawa, muna ɗaurewa, muna jerawa, muna sawa a buhuna za a kai banki. Ya ce amma a cikin aminan da aka yadda a irga kuɗin akwai ɓarawo. Ya ce ni na sani yana ɗiban kuɗin mutumin nan, da an juya yana ɗiba yana ajiye, yana ɗiba yana ɗiba. Kullum aka zo irga kuɗi yana ɗiban kuɗin mutumin nan. Abin mamaki, shi kuma alhajin ya yadda da shi, ya sai masa fili, ya sai masa mota. Ai malam, ka lura da wani abu guda, in mutum ya shige ka baka fahimce shi ba zai sha ka ba ƙaramar sha ba, ka ta masa hidima amma yana faskare ka. To ka lura, ka lura. Kuma wannan zamanin zai iya yiwa wanda kake ganin na kusa da kai din ne lambuwa din ta juya, billahi azimu shi yake faskare ka. Yace tausayi na ji, tausayin alhajin mu na ji, ya amince mana, ya dakatar da kowa, mu ya ba amana, amma a cikin mu saboda rashin amana akwai wanda yake sace mai kuɗi. Ya halatta in je in fallasa? Na ce ƙwarai kuwa, har da ƙari da ma lada da zaka samu. Kishi to amma akwai matsala, akwai matsala. Matuƙar na fallasa abin nan to komi zai iya biyowa ba, don wannan mutumin makiri ne, bai gagara ba ya rasa min da raina. Ƙwarai. To kaga in zaka shiga gwagwarmayar fa sai ka shirya mata. Akwai ɓarnar da wallahi kana gani ko da na gidan babanka ne, wallahi baka isa ka gyara ba. Da ya kora mun jawabin abin da zai biyo ba, na ce to kaɗan saurara dai kaɗan tukunna. A dole fatawa ta canja ai. Duba cin amana, duba rashin gaskiya. Mutum ya baka arziki, ya baka dama, ka shimfiɗe shi, ka ta ɗiban dukiyarsa. Wani ya ce na shirya gaba ɗaya zan gina wani gida, zan ba shi fili mai tsada a wuri kaza. Aka zo lissafi ƙarshen shekara, na ga miliyan kaza sun sulale. Na yi iya binciken da zan yi ban samu kuɗin nan ba. Na ce ƙaddara kasuwa ce. Ashe, ashe, ashe wane ban sani ba, ni na yadda da shi, kuɗi na ya ɗiba ya je shi kan tamimin fili har ya yi gini ya gama. Ni kuma nan innocent ban sani ba, na tanadi wani kantame min fili ban ba wa faɗana na ciki na ba fa, tunda yaro na ne na kasuwa, na shirya zan je in bashi. Allah ya taimake ni sai ya bayyana a ce ai ga gidan wane, ga filin wane da gina ya yi ƙarfi yanzu. Ya ce haba, duk lissafi in mun zo yi a kasuwa sai in ga miliyan kaza ta zirare, an yi odar kaya miliyan kaza ta zirare. Wani lokacin har da kuka zai zo ya fashe. Ya ce shi wannan al'amari sammu ne aka yi ne, shi ya kasa gane aljanu ne suke sata da waye da sauransu. Malam, wannan ɗaya ne daga cikin cin amana da mutane suke. To in gaya muku gaskiya, duk wanda yake cin amanar wani wallahi ba zai albarka ba. Kurum ka tsaya ka nemi halal ɗinka ƙarfi da yaji, abin da ba naka ba ka mai da shi ƙazanta kurum. Duk dukiyar da ba taka ba ce, ka ce Allah ka cire min sha'awarta. Kar ka kuskura ka rayu da taro da riga da kuɗin wani, wallahi ba daɗi. Akwai lokacin da Allah zai jarabe ka da nisan kwana baka mutu ba, wanda ka cutan ya mutu, komai ya ƙare, kai kuma in ka tuno bala'in da ka tara wa kanka, kuma istighfari ba zai maganin shi ba, kai kuma ka cinye dukiyar gaba ɗaya.